Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah zan karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Mummunan Zato, wanda Halima Abdullahi Kemashi ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Mummunan Zato ya ƙunsa. Kar dai ku manta, don Allah subscribe Mai Daddawa TV. Wannan Mai Daddawa kullum sai na faɗa, amma ba na ganin subscribing ɗin. Anya kuna yi kuwa fi sabilillahi? Sai dai Tutar Arewa yanzu ma na ga ina sanya Sanadin Boko, kuma wallahi littafin ya yi daɗi sosai sosai, ya yi daɗi, amma na ga ba ku bibiya. Don Allah ku rinƙa bibiya fi sabilillahi. In ba ku bibiya mutum sai ya ta wahala fa kenan. Don Allah ku rinƙa bibiya, kun ji? Allah ya sa mu dace. Mummunan Zato, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Ya shigo gidan cike da fara'a yana faɗin, "Ina umman yaran gidan nan ne?" Daga ciki ta amsa da cewa, "Ga ni abbansu." Ya iso cikin kicin ɗin, tsaye take tana haɗa lemun soɓo, yayin da Aisha ke jera kwanuka domin raba abinci. Ta ce, "Sannu Abba." Ya ce, "Yauwa, ƙawallin ummanta." Ya dubi Umma, "Ina da babban baƙo fa." Ita ma ta dube shi cikin kulawa, "Daga ina?" Ya faɗaɗa murmushinsa, "Za ki yi mamaki idan na ce miki Alhaji Sadiq Usman Keti ne." Cikin mamaki take dariya. "Lallai muna da babban baƙo, yau kam zan ga wannan Alhaji Sadiq naka." Ya juya tare da cewa, "Muna falo na." Ta ce, "To." Ta amshi rabon abincin daga hannun Aisha ta ce, "Kawo nan in zuba musu. Ki kai musu abin sanyaya maƙoshi kafin na zuba musu abinci ko?" Aisha ta ce, "To Umma." Nan ta shiga haɗa kaya kan tire. Lemun zoɓo ne mai ɗan karen sanyi tare da ruwan leda shi ma mai sanyi guda huɗu, sai kofuna guda biyu. Ta yi sallama falon Abba inda suka kaure da hirar yaushe gamo. Suka amsa mata cike da fara'a ta shiga kan tebur ta ɗaura tiren, sannan ta ɗan ja teburin zuwa gabansu. Durƙusawa ta yi gwiwa biyu a ƙasa tana zuba musu zoɓon cikin kofuna. Tana ce da baƙon, "Uncle, ina wuni?" Ya dube ta, "Lafiya lau 'yar uncle." Gaban shi ya wani mugun faɗuwa, ya daure ya ce, "Yaya karatu?" Ta ce, "Alhamdulillah, yaya hanya?" Ya ce, "Lafiya lau hanya, me sunanki?" Ta miƙe ta miƙa musu zoɓon sannan ta ce, "Sunana Aisha." Ya dubi Abba ya ce, "Yanzu 'ya'yanka nawa Mustapha?" Abba cikin fara'a ya ce, "Su huɗu ne." Aisha fita sannan ta dawo ta kawo musu abinci. Ummanta tana biye da ita cikin fara'a suka shigo. Ta gaisa da Alhaji Sadiq Usman ɗan mutan Keti. Ta zauna tana zuba musu abincin tana cewa, "Yau dai na ga Alhaji Sadiq Keti." Alhaji Sadiq ya dubi Abba ya ce, "Friend, ka ce kai ma koyaushe kana labarina." "Sosai ma," in ji Abba ya ci gaba da cewa, "ai kai ba abokin da za a manta da shi ba ne." Suka yi dariya. Kwance a masaukin baƙi na guest house da ke nan cikin Dutse, Alhaji Sadiq ne ya yi zurfi cikin tunani, ko shakka ba ya yi Aisha 'yar abokin shi Mustapha. Ita ce yarinyar da duk sanda ya istikara yake gani cikin mafarkinsa. Kuma ita ce Malam Mamuda ya kwatanta masa cewar ita ce uwar 'ya'yansa. Sai yanzu ya tuna wata tattaunawa da suka yi da Malam Mamuda. Ya sanar da shi cewa yarinyar da za ta haihu da shi tana wani gari ne mai nisa da Katsina. Kuma a cikin istiharar tashi yana zaton akwai matsaloli can ƙasa cikin al'amuran. Ya sani matsalolin ba za su wuce na ƙaddarar da ke faruwa kan duk matar da ya aura ba. Ya sani ba kowa zai yarda ya ba shi auren 'yarsa ba, matsawar ya san wane ne Alhaji Sadiq Keti. Miƙewa yana kai komo cikin masaukin nashi. Ko dai ya sanar da aminin nashi matsalar shi?
To in ya gaya mishi, anya zai yarda ya ba shi auren 'yarsa Aisha? Mai zai yi yanzu? Alwala ya yi cikin toilet ya fito ya cire kayan barcin shi ya maida jallabiya ya tada kabbara. Zaɓin Ubangiji ya shiga nema tare da addu'ar Allah ya kawo mishi mafita cikin lamuran shi. Cikin barcin shi yake ganin yarinyar zaune tare da wasu 'yan yara guda biyu masu kyau da kuma kama da shi. Da safe ya fito cikin yadin voile fari, ya murza hula ƙube fari, ya fi yawa a jikin hular. Takalman shi sawu-ciki ne, su ma farare, ƙamshinsa tun fil azal yana tashi. Alhaji Sadiq kyakkyawan Bakatsine ne, dogo mai cikar zati. Yana da kyau tare da kwarjini, wankan tarwaɗa ne, fatar shi kurum in ka kalla ka san cewa ta goge da hutu. Ƙamshinsa kawai za ka ji, ka san ya kama ƙasa. Gidan friend ɗin ya nufa wanda ba ya da nisa daga masallacin da ke bakin titi, wato kan layin in an fito. Aisha ce sanye da dogon hijabi. Ya fasa shiga layin ya tsaya, ya sauke gilashin motar. Ya leƙo, "Ina za ki je ne Aisha?" Ta dubi gurin motar, ta ɗan saki fara'a. "Sannu Uncle, ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau Aisha, ina za ki je?" "Zan je hadda ne. Ina Abbanki?" "Yana gida, yanzun na ji ya ce za ya je gurinka." "To shigo in kai ki." "Ba nisa Uncle, kuma gurin lungu ne mota ba ta shiga sai dai mashin." Ya miƙo mata sabuwar 500, "Ki hau mashin ɗin." "A'a, ka bar shi Abba ya ba ni." "Eh, amshi nawa." Ta amsa sannan ta ce, "Na gode." Ya ja mota ya tafi. Tafiya take amma ranta cike da tunanin kyautar da ya yi musu ta jiya. 50,000 ya ba su wai a sai musu sweet, bai samu ya yi musu tsaraba ba. Kai gaskiya Uncle yana da kirki. Ya burge ta, musamman da ta ji taimakon da ya yi wa Abbansu. Allah ya ba shi haihuwa. Ta kula burin shi kenan. In ta yi la'akari da yadda ya yi ta nuna sha'awarsu. Ya fito da mashin don zuwa masaukin friend ɗin nashi sai kuma ya hango motar shi tana shigowa. Cike da fara'a suka tari juna. Tafawa suka soma yi tare da kiran juna friends kamar yadda suke yi zamanin suna BUK. "Ina za ka da?" "Gurinka na nufa." "Da ka je ma sai dai mu dawo tare don kunu nake son sha." Suka yi dariya sannan suka nufi cikin gidan. Kunun tsamiya Umma ta yi da ƙosai, ya ci sosai ya ce, "Kai na daɗe rabona da na ci wani abu kamar yau. Ina son waɗannan abubuwan amma ba na samu." "Ban gane ba ka samu ba, iyalinka ba za ta yi maka ba?" Ɗan tsaki ya yi sannan ya ce, "Ka san matanmu. Mace tana ganin kana da hali shi kenan sai ta kwanta wani ƙato dole za ka ɗauka yana muku girki kana biyan shi. Allah ya kyauta," in ji Abba. "Amin dai." Abba ya ce, "Yauwa ina son in tambaye ka, shin ka taɓa neman taimako daga malaminmu na addini domin samun haihuwa? Sannan me likitar suka ce kan matarka?" Alhaji Sadiq ya gyara zama, ya sani yana da abokai da yawa. Amma ko da wasa bai haɗa su da Mustapha ba, don shi yana da amana tare da zurfin tunani. In ya baka shawara, za ya yi wuya ka ga rashin fa'idar abin. Tuno hakan ya sa shi sanarwa abokin nashi abin da ke ran shi game da matsalar shi. Ya dube shi, "Friend ka san wata matsala? Abin al'ajabi, duk inda muka yi yawon ganin likita sai a ce Jummai ba za ta haihu ba. Saboda ta yi amfani da ƙwayoyin hana ɗaukar ciki kuma sun lalata mata mahaifa. Su ko Egypt da muka je cewa suka yi an taɓa mahaifarta ne sakamakon cire ciki da ta yi. Abin ya ba ni mamaki sosai, amma ta Musa min. Kuka sosai ta yi tare da ce min sun mata sharri ne. Ban da ta cewa tunda 'yar uwata ce dole ne na rufa mata asiri. Abba ya ce, "To me ya hana ka ka ƙara aure?" Ya yi ɗan guntun murmushi irin na damuwa ɗin nan sannan ya ce, "Abokin Alhajinmu ya ba ni auren 'yarshi Murja, ƙaramar yarinya mai kyau da kyan hali. Aka yi bikinmu, amma cikin rashin sa'a ranar da ta cika sati 2 ta ce ga garinku nan. Tana sallar asubahi." Ya ci gaba, "Ranar da ta cika kwana 40 da mutuwa aka ɗaura min da ƙanwarta, abin al'ajabi kwananta 10 ta ce ga garinku nan." Cike da zargin wani abu Abba ya ce, "Ba a gwada ta aka san mene ne musabbabin mutuwarta ba?" "Likitoci sun gwada, ba wata guba ko duka ko irin toshe numfashi ɗin nan sam."
Bayan 'yan watanni bayan rasuwarta na haɗu da wata yarinyar layin su Hajiyarmu. Jamila ta dawo Islamiyya na tsaida ita, ɗabi'unta da yanayin maganarta sun sa ta shiga raina. Ta nuna min gidansu, zuwa na uku manya suka shiga maganar. Saboda an san juna tsakanin gidanmu da nasu. Hajiya Jummai matata ita ce ta haɗa min akwatuna matsayin gudunmawarta. Don ita ma tana son ta gan ni da ɗan kaina kamar yadda kullum take min ƙorafi. Bayan biki na shiga yin amarci tare da sabuwar amaryata. Ranar da na cika kwana 7 na bar ɗakinta, ran kwana 9 na dawo mata. Ina cikin yin auratayya da ita sai na ji yarinya ba ta motsi. Sai na tsaya na duba ta, abin al'ajabi sai gawa. Ya yi shiru sannan ya furzar da wani huci mai zafi saboda tuno tashin hankalin da ya shiga ranar. Ya dafa Abba sannan ya ce, "Wallahi Mustapha, ba zan iya shaida maka tashin hankalin da na shiga ranar ba." Abba cike da mamaki ya ce, "Ikon Allah. Ba ka samu malamai ba don taya ka addu'a duk da cewa mutuwa ta Allah ce?" Ya cire hular shi ya ajiye, "Me ka ji ma tukunna?" Ya ci gaba. Alhajinmu da kanshi ya tashi muka je gurin Malam Mamuda. Malami ne mai takawa ba irin na tsibbu ba, addu'a muka buƙaci a taya mu da ita. Sai ya ce za a yi istihara kan al'amarin. Ya buƙaci mu tafi, bayan kwana biyu uku mu dawo. Sanda muka dawo cewa ya yi, mu ma mu je mu ci gaba da addu'a. Ya ga matsaloli da yawa, sannan kuma zan samu haihuwa ko nan kusa ko bayan shekaru. Sannan matar da za ta haifa min yaran yarinya ce ƙarama, kazalika akwai sanayya. Kuma tana nesa da garin Katsina, 'yar fara ce mara jiki. Jin haka na soma neman aure a wajen Katsina. Farko na auri Rukayya a Kano, kwananta 11 ita ma ta ce ga garinku nan. Faruwar haka sai mutane suka shiga cewa ƙila ma arzikina da yake bunƙasa ina cikin ƙungiyar asiri ne. Wasu su ce yankan kai nake yi, sai jama'an gari suka shiga tsorona. Har ma ba a barin yara su bi ta layin gidana, ban damu ba. Wata rana na je Kaduna don siyan wasu injina da banki ya yi gwanjonsu, saboda bashin da yake bin wani kamfani. Mun fito cikin kamfanin inda na dudduba injinan, wata yarinya na gani 'yar siririya ta min yanayi da yarinyar da Malam Mamuda ya ce min za ta haiho min. Take na ce, ke mai gyaɗa kawo. Waɗanda muke tare sun sha mamaki ganin su mutum kamar Alhaji Sadiq Keti ya sha ƙarfin wannan gyaɗar. Na ce gyaɗar ta nawa ce? Ta ce 300, na ba ta 500, je ki ba wa almajirai sadaka. Ta ce to ba canji. Na ce ina ne gidanku, in ba nisa je ki samo. Ta ce Badiko ne, na ce je ki na bar miki. Bayan mun yi sallama da manajan bankin duk da ya so mu tattauna sai na sallame shi na ce mishi nan zan kwana, gobe zan zo mu tattauna. Injina sun min, don haka ina so sai gobe zan zo. Na shiga mota na ce da direba mu bi yarinyar nan. Ya ce yallaɓai ban san inda ta bi ba. Ya nuna mishi wani titi, nan na ga ta bi. Mu bi na kan titin Ahmadu Bello Way ne, ita kuma ta bi titin da zai kai ta gidan gwamnatin Kaduna ne. Muna bi kuwa sai ga ta can ta yi nisa, kaɗan-kaɗan muke bin ta har muka ga gidansu. Ba tare da ɓata lokaci ba na saka direba na yi sallama da mai gidan. Na gabatar da kaina matsayin mai son 'yarsu kuma na yi musu bayanin daga inda nake. Ban samu matsala ba, cikin wata 2 suka bani auren yarinyar. Abin da ya tsaya min a rai shi ne, yarinyar ba ta so na sam. Sai ina ganin za ta so ni nan ba da jimawa ba, da zarar ta haihu. Yarinyar nan kwananta 9 ita ma ta rasu. Na tsorata kuma daga kanta na yi alƙawarin na daina aure. Kuma na haƙura da haihuwar. Haka muka ci gaba da zama ni da Jummai, hamshaƙiyar mace ce mai son hutu. Tana da masifa tare da raini ga talaka. Amma game da zamantakewata da ita tana min biyayya. Mun shafe kusan shekara bayan rasuwar Hafsa. Wata rana na je Zaria sai na yi shawara na ƙarasa Kaduna in gaida iyayen Hafsa. Domin duk matan da na aura ban yada iyayensu ba. Duk sanda muka fitar da zakka ina aika musu, haka nan azumi ko sallah. Cikin yardar Ubangiji na gaishe su tare da musu ihsani sai na ɗauko hanyar tafiya. Daidai shataletalen bankin Habib nan Shehu Musa 'Yar'aduwa House tsautsayi kurum ban san yaya aka yi ba. Kurum na buge wata yarinya tana ɗauke da tiren ƙwai. To masu saurare, Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.